Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 3 ga watan Safar, shekara ta 1445, wanda ya dace da 20 ga watan 8, shekara ta 2023 miladiya. A yau muna darasi na 133 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Ihya Sunna da ke ƙofar Nasarawa a birnin Kano, Najeriya. Muna cikin fasali da yake magana akan mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kafirai, da kuma shiryar da ya bayar wajen zaman lafiya da sulhu, da kuma 'yan aike na kafirai wanda suke aikowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shin ɗan aike yana da hukuncin mai gidansa da ya aiko shi? Muka tabbatar cewa a'a, shi ɗan aike bai da hukuncin mai gidansa, ko da ba musulmi ba ne, shi aiko shi aka yi zo kawo wani abu, to ba a taɓa shi. Muka ta tahowa har inda muka zo bayani akan hukunce-hukunce dangane da abin da muka tsinta na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi sulhu da saka lokaci da sauransu. A can ƙarshen fasalin mun tsaya akan wata matsala da malam ya ce: wa ala hadha idha tala al-masruq maluhu in ala ba'dihi fi yadi kha'inin ma'rufin wa lam yatabayyan annahu ishtarahu min ghayrihi, jaza lahu an yahlifa anna baqiyata malihi indahu wa annahu sahibu as-sariqati istinadan ila al-lawthi الظاهر نظير حلف أولياء المقتول في القسامة، بل أمر الأموال أخف. Wannan matsalar, wato mutum ne aka sace masa kayansa, aka sace masa kayansa. Kayan nan yana da wani adadi da yawa, ya nema ya nema bai samu ba. Can ya je yana zagaye kurum, sai ya je ya ga wani ɓangaren kayan da aka sace masa ɗin a hannun wani. To me hukunci? Kuma aka bincika ba shi ya sayar masa ba, kuma shi bai sayar da kayansa ba, ba kuma wani ne ya ɗauko ya sayar masa ba. Saboda idan wani ne ya ɗauko ya sayar masa, to yana nuna wancan ɗin shi ne ya sata kayan, sannan ya kawo shi wannan mutumin da aka ga kayan a hannunsa, shi kuma ya siya. To an bincika babu wanda ya sayar masa. Misali, akwai motarka, Allah kiyaye, da aka sace, ka san tayunta, ka san kujerun cikinta, ka san ƙofofinta, ka san kaza. Kawai sai ka je kasuwa wata rana, an nemi wa ya saci motar nan ba a samu ba. Kana zuwan kasuwa wata rana sai ka tarar da wani ɓangaren marfin motarka a wajen wani ya kasa. Ka duba ka gani, a ga ma inda ka liƙa wata stika. Can ka duba sai kaga kuma ga kujerarka, daman wata rana wani abu ya taɓa ƙona ma kujerar, ga ma inda aka ƙona ta. Yanzu kaga nan kana da hujja cewa wannan kayan motarka ne. To ina sauran motar? Kai waye sayar ma? Sai ce ba sayar masa aka yi ba, kayan shi ne. To kaga hujja ta bayyana. To ya halatta ka zo ka yi rantsuwa Ka ce ba ma wannan ba, sauran kayan ma yana wajensa. Yanzu a nan gurin kaga baka ga zahirin kayan ba, amma ka yi amfani ne da ƙarina. Muna magana ne akan al-istidlal bil qarina, har ma aka kawo maganar kasama da rantsuwa akan abin da kake kyautata zaton haka ne. Yanzu wannan mutumin in ka rantse da Allah ka ce sauran kayan motar kama yana wajensa, ai ba za ka yi kafara ba, tunda ya ce ba kowa ya bashi ba, ba kuma wani ya sayar masa ba, to kenan shi ya sata. To a shari'a ya halatta kai rantsuwa, kuma idan ka rantse kuma za ka iya cewa shi ne ma ɓarawon, wa annahu sahibu sariqa, kawai ka kai shi ma ƙara ka ce ga ɓarawon kayana na samu. An ɗebe maka kayanka da hulunanka da agogonka da kaza ɗinka, ko ka ce an ɗebe maka dabbobinka guda 20 da raguna da tumaki, ka nema ka rasa, can sai ka je ka ga ragunanka guda biyu a wajen wani a ciki, wataƙila har ya kasa su ya sai da su ne, saura biyu ba a saya ba. Kai wa ya sayar maka? Ba bayani. Zai iya cewa a haba abin da na kiwata sa gidana ma karewa, ka san barawo akwai rashin kunya. To ya halatta a shari'a kai rantsuwa, ha, ka ce wannan shine barawon dabbobinka, ko wannan shine barawon kayanka, tunda ka tarar da hularka da agogonka da gilas ɗinka, dama an ɗebe maka shaddodinka ne da kayayyakinka, jakarka guda ka ɗauke, to sai ya nemo sauran. To a shari'a ana amfani da al-istidlal bil qara'in, wani dalili da ka gamsu cewa shine kaza, kuma alƙali yana iya ɗaure wannan mutumin saboda wannan dalilin. Shine abin da malam yake so tabbatar mana. Kamar haka abin da ya shafi wanda aka kashe musu ɗan uwa, sai suka bincika suka samu ƙara'in. Ka san akwai abin da ba za ka samu hujja ƙarara ba, amma akwai ƙarina. An kashe maka ɗan uwanka, sai ka ga wata alama a tattare da wani, to ya halatta ka rantse ka ce wannan ya hukuma, wannan ina rantsewa da Allah shi ya kashe mun ɗan uwana, kuma ina neman hakkina. Ko misali an kashe maka ɗan uwanka, ranar da aka kashe shi akwai wasu kaya masu tsada a jikinsa, ranar da aka kashe shi akwai agogonsa kaza, akwai zobensa kaza, ba ku ga ɗan uwanku ba ku ga gawarsa ba, sai ku je ku tarar da hularsa ta ranar da aka kashe shi da kayan da ya sa ranar da aka kashe shi da ma zobe, gashi nan an wanke za a sayar, ko an gan shi a wajen wani, ko an gansa a rataye. Wannan karina ce kawai, sai a ritsa wanda aka tarar da wannan abu a wajensa a ce shi yayi wannan aiki. To shine ya ce walidhalika thabatat bi shahidin wa yaminin wa shahidin wato wa mar'ataini bi khilaf ad-dima. Yace shi yasa wannan bayani da muka karanta a baya ya tabbata ana iya tabbatar da shi da shaida da rantsuwa, ko kuma shaida ɗaya da mata guda biyu, sabanin abin da ya shafi zubar da jini. To sai mu ci gaba. Malai ce wal qur'an was sunna yadullani ala hadha wa hadha, wa laysa ma'a man idda'a naskha hujjatin aslan, fa innahu fi surati al ma'ida wa hiya min akhir ma nazala hukmu bimujibiha aw hakama bimujibiha ashabatu ba'dahu. Wannan bayani da muka yi duka akwai shi a cikin alqur'ani, kuma babu wani abun da ya shafe wannan hukunci da muka tabbatar. Malaman da suka yi da'awa ko waɗanda suka yi da'awa to ba su da wani dalili akan da'awar goge. Akwai wanda suka yi da'awar naskhi, share wannan hukunci, malam ya ce ba su da hujja, saboda fa innahu fi suratul ma'ida, ai bayanin ayar ma na wannan abun yana cikin suratul ma'ida. Suratul ma'ida kuma tana cikin surorin ƙarshe da suka sauka a cikin alqur'ani. Kuma wa hakama bi mujibiha as-sahabatu ba'dahu, sahabbai sun yi aiki da ma'anar wannan hukuncin bayan saukan wannan sura ta suratul ma'ida, so babu wani maganan gogewa. Wa min hada istidlalu shahid Yusuf bil qamisi wa hakahu Allah Muqarraran lahu والتأسي بهذا وأمثاله في إقرار الله له لا في مجرد حكايته. To sai kuma kissa ta gaba, lokacin da mala ya ce za mu yana daga cikin amfani da karina, wato kafa hujja da Shahid Yusuf. Shahid Yusuf shine wanda ya ba da shaida akan Annabi Yusuf da rigar Annabi Yusuf. Zamu zo mu yi bayani akai. Kuma abin mamaki, Allah ya kawo mana wannan hikayar ta Shahid Yusuf din, ta shaidar Yusuf din, ya kawo mana, ya ce ga abin da ya ce shaidar Annabi Yusuf da wannan mata da ta yi da'awar cewa ai ya neme ta. Ha, to sai Allah ya kawo mana dan mu yi koyi ta'assi bi hada wa amsali da makamancin wannan wajen ikrarin lahi lahu, wajen tabbatar da wannan shaida da Allah da kansa ya tabbatar da wannan shaida a lafi mujarrad hikayati, ba wai kawai dan a kawo mana hikaya da labari ba ne kawai. Abin da ya faru, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana gidan sarki, yana hidima kamar yadda suka siyo shi a kasuwa. Wa sharauhu bi samanin baksin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Yayi ta yawo a hannun mutane, an kawo shi an kasa shi a kasuwa. Dama ya shiga ibtila'i shi Annabi Yusuf, tunda aka haife shi ya tashi a cikin yan uba, yan uwansa suka sa masa ido, ashe babban mutum zai zama. Suka ce muna ganin babanmu yana fifita wannan yaron akan mu, kuma muna ganin wannan ba daidai ba ne ba. Iz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dhalalin mubin. Abinda suka fara ba da shawara akan Yusuf, suka ce uqtulu Yusufa aw itrahuhu, ku kashe shi ko ku jefa shi fi ghayabatil jubbi yaltaqitu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin. A kashe shi. Wasu cikin yan uwan suka ce a'a, kar mu kashe shi, mu dai kama shi mu gulla shi a cikin rijiya kawai. Wataƙila in ya ci sa'a wasu masu wucewa, ‘yan kasuwa masu ɗiban ruwa, masu ba dabbobinsu ruwa, in sun zo za su iya ganin mutum a rijiya su ɗauke shi tafi da shi, an huta da shi. Wannan hasada ko ƙi, malam, idan mutum baya son ka zai iya goyon bayan a halakar da kai. Ka fahimci wannan. Shi yasa duk lokacin da ka fahimci wani ba mai son ka ba ne, to kai nesa nesa da shi. Zarar ka fahimci wani maƙiyi ne a gare ka, to kai ta addu'a Allah raba ka da shi lafiya. Zai iya salwantar da kai, zai iya goyon bayan a salwantar da kai, zai iya kaza, zai iya kaza. Ku rinka ɗaukan darasi in Qur'ani yayi bayani. Yanzu wannan ƴan uwansa ne, a kuma ƴaƴan annabi ne, Annabi Yaqub. Kuma hakan aka yi, sun ma yi da'awan an kashe shi, wa ja'u abahum isha'an yabkun. Suka zo wajen babansu a daidai lokacin bayan magariba da isha'i kenan, da daddare kenan, suna ta kuka. Suka ce inna zahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu adh-dhi'bu amma wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqina. Mun tafi muna wasan tsere da guje-guje namu na yara, muka bar Yusuf yana wasa, kura ta zo ta ɗauke ta cinye shi. Kaga ma rigarsa, kaga jini da kura ta yayyaga shi. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Qur'ani ya ce suka zo da jinin ƙarya a rigar Yusuf. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Annabi Yaqub ya ce ku dai kawai ranku ya raya muku ku yi ma wannan yaron abin da kuka yi mai, amma kuma Allah shine zai taimake ni akan abin da kuke yi. Wannan kisar abin da take nuna mana, idan har Allah ya maka wata ni'ima a gidanku, ka fifici wasu daga cikin gidanku, ko da ilimin addini ko da ilimin zamani ko da arziki da wadata, to ka bi hankali.
Wani ya gaya mun yana cikin rufin asiri da wadata, ya ce ba abin da baya wa danginsa yan uwansa, ya ce amma akwai ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya wallahi baya kula shi. Ya ce malam ka san me saboda wannan arzikin da Allah ya mun kurin. Shi ɗin banza, shi makanin shi yayan da yake faɗa, shi ɗin banza ɗan iskan yaro yaushe ma ya samu kuɗin, ni ko kula shi, ni ina ruwana da kuɗinsa, ba abin da ya dame ni. Haka kawai ba zagin sai ba komai ba abin da ya hada su kawai hasad. To hasada a cikin gida ma tana faruwa a tsakanin yaya da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya. A cikin mata, in kana da mata ‘ya'ya biyu uku huɗu ‘yan mata, in wata ta samu miji mai maiƙo, wata kuma ta samu ɗan uwa, to za a iya samun matsala. Allah kuwa. To jama'a, amfanin karatu fa aiki da shi. Duk wanda Allah ya bashi wata dama ya dage da addu'a. Ba a cin damar duniya, ba a cin falala ta duniya haka kawai kana bacci. Sai ka dage da addu'a da ihsani wa mutane da kyautata musu. Ka bayar a can, ka bayar a can, ka rufe bakin wannan, ka taimaki wannan, ka agaza in an shiga matsala ka taimaka. Ba wai ka zama gola moni monga ka riƙe ka ƙi ka bayar ba. Idan suka harbo maka tsiyar wallahi za ta iya kama ka. Amma ba shi ma ce sadaka maganin masifa, to ka bayar. Kuma gaskiya ne, sadaka tana maganin masifa. Duk wanda yake so ya kuɓuta daga makirci da kaidin mutane ya rinka taimaka musu. Ku riƙe wannan. Yanzu wannan mutane ne ƴaƴan annabi ne. A duba annabin Allah yadda Allah zai mai da shi babba mai matsayi, amma inda ya shiga suka wulla shi a rijiya, suka daga nan aka ɗauke shi daga rijiya, wasu suka tsince shi, su ma suka gani suka ce kai bari mu kai shi kasuwa. Yana ji yana kallo. Mala akwai masifar da za ta same ka, in ta same ka ba yanda za ka yi. Yana ji yana kallo aka ɗauke shi aka kasa shi a kasuwa, a daka ɗaure shi tamau da sarƙa, ana zuwa ana taya shi. Annabi Yusuf aka taya shi, aka buga gadon bayansa, aka buga kansa, aka duba shi, aka saye shi. Daga nan aka saye shi kuma sai koma bauta a gidan sarki, aiki, shara, gyare-gyare. Allah ba ruwansa, dan zai mai da kai wani babban mutum mai matsayi, ba zai hana a tarihinka ya zama kayi mururi da wata wahala ba. Kuma galiban ana faɗa ma duk wanda ya ci wahala yayi kaza yayi kaza, sai ga Allah ya ɗaga shi daga baya. To kar ka damu dan ka ganka a yanayin da kake ciki, kar ka damu, kar ka damu. Yanzu ni da nake gaban ku ɗin nan, ni da nake gaban ku yanzu gashi duk kuna ta kallo na, amma in na tuno muku wasu shekaru na yi tallar ruwa. Ka san da ruwa da yara suke a kasuwa, irin kula-kula ɗin nan, in ɗebo ruwa a rijiya, in siyo butoci da gwangwanaye, in je kusa da masallacin juma'a in kasa. Wallahi har yanzu na san kwastomomi na da suke sayan ruwa na. Wata ran na biya ta wurin, na ga wurin kamar ma ana fashe da kuka, na ce yanzu na zauna a nan na sayi da ruwa. Karka ga in ranar da na zo na sai da ruwan nan, in na gama ciniki na haɗa kuɗi na, malam kowa baya sani da shi nake kaza nake kaza. Amma yanzu ba ya zama tarihi ba. Ka gan shi a jikina? Babu. Naka dan kayi wani sana'a, ko kayi faci, ko kayi dako, ko kayi noman kuɗi, ko kayi aikin ƙarfi, ko kayi tono, ko kayi aikin gini, ko kayi mai, ba damuwa, ba damuwa. Manzan Allah kiwo, ka san kiwo ai, ba ka san mutum ya ɗauki dabba ya kora ta daji ya je ya tsaya rana yana dukan suna cin abinci ba? To annabi yayi wannan. Kaga dai shine oga kwata-kwatan mu, ba mu da sama da shi. To ya je ya kiwon raƙuma, ya yi kiwon tumaki, ya ce kuntu ar al-ghanama li ahli Makkah ala qararit. To me a ciki? Ba wani damuwa. Mai girman kai shine yake tunanin barin yin sana'a kaza ba, ba zan nemi kaza ba. Mai mutunci kuma shine yake iya zuwa yayi amfani da lafiyarsa ya nemi gumin kansa. Ba wanda ya isa ya gaya ma magana tunda jibin kanka ne. Da ka je ka roƙi wani fa, ka je kai ƙaramar murya. Da ka ku samari da ku nake, duk wanda ya samu hanyar da zai samu taro da kwabo, ka je ka yi. Yankan rake ne, sai da ɗata ne, ɗinki ne, aikin ƙarfi ne, Wani sana'a ne, wani abu za ka kasa ka saya ka sayar, ka je ka yi lokaci ne. Akwai lokacin da ba za ka yi ba. Amma mutum ya tsaya ya takabbar, yana jin shi shine, kana hura kanka baka da taro. A'a, ba a samun rufin asiri da arziki ba tare da an wahala ba. Tunda wanda ya fi ka daraja ma yayi, annabawa sun yi kiwon tumaki, Annabi Musa yayi, annabi waye yayi, sun yi aikin wahala. Annabi Musa zuwa yayi ɗebi ruwa a rijiya, jan ruwa, yi ta jan ruwa, yana ba wasu yara 'yan mata. Ta dalilin wannan aka ba shi budurwa ya aura. Annabi Musa bayan ya gama sai da ya je huta wallahi. Allah sa kuna ganewa. To nan abinda ya faru, ƙarshen sakayyan da Allah ya jarrabi Annabi Yusuf da mutanen gidan nan suka yi masa, matar gidan sai ta neme shi, kuram ta neme shi lalata da shi, suna tafafatawa. Wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak ko hita lak, a wata riwayar qira'a. Ta rufe ƙofa, ta yi duk abin da mace take yi na fitina, ta ce bismillah. Qala ma'adha Allah, ya ce Allah ya tsare ni. Kaji imani malam, kaji imani, kaji imani. Kwanan nan wani ya bugo mun ya wani yaro yana shashsheka, yana kakkarya murya ta ƙarya ta tsiya. Malam ina cikin matsala wallahi. Na ce me matsala? Wallahi tsohuwar budurwa ta ce shekaran 5 ma rabon mu da ni na mamanta da ita, ta yi aure, sai da ta zo ɗaki na wallahi sai da ta sa ni na lalata da ita. Na ce mutumin banza, ya kamata a zane ka da tsumagiya wallahi. Ni za ka rena hankali? Na ce sojoji ta zo maka da shi, ko wuka ta kafa maka, ko bindiga ta ce ko ɗaya babu. To ni za ka zo kana cewa kana. Na ce ka shiga uku kawai, shine amsar ka kawai, ka shiga uku, ka shiga uku, ka yi zina da matar wani, ka shiga uku, ka karya dokar Allah, ka shiga uku, ka ci amana. Imani da Annabi Yusuf, ba kowa a gidan, ita ce mai gidan, ta rurrufe ƙofa, wa ghallaqat al-abwab wa qalat hitalak ko haitalak. Qala ma'adha Allah, ya ce Allah ya tsare ni, innahu rabbi ahsana maswaya, ya ce Allah Ubangiji na shi ya kyautata mun mazauni a nan, ko kuma mai gidana ɗin nan da ya kyautata mun mazauni a nan in zo in ci amanarsa in yi zina da matarsa. Yace baran yi ba. Ya ruga da gudu ta bi shi da riga a jikinsa. To wajen jawo shi sai rigar ta tsage. Ana cikin wannan kokawa sai wuf, sai ga mai gidan ya dawo, sarkin yana shigowa ya ji ana katar-katar. Kawai ka duba makircin mata malam, ka nemi Allah ya tsare ka da makarin mace. Mace ko? Ai in ka ganta ka haɗa kulawuzai da falaki da nasi sai addu'a. Za ta saka ka kuka da zubar da hawaye, kuma ko da yar firit ce. Ka san me matan nan ta ce? Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su illa an yusjana aw azabun alim. Tace mai gida, meye sakamakon wanda yayi nufin mummunan abu na zina da lalata da matarka? Da kanta ta ba da ansa, tace a kai shi kurkuku a daure shi, aw azabun alim, ko ai mai azaba, a masa duka, a wulaƙanta shi, a tozarta shi. Kenan kawai ta ce ga wannan yaron gidan yau ya zo yana nema na zai lalata da ni. Annabi Yusuf ya isa yi magana? Abin da ya buɗe baki ya ce qala hiya rawadatni an nafsi, ya ce ranka ya daɗe, ita ta neme ni, ya zan yi nemi matarka? Ashe kuskure ne mutum ya je nemi matar wani. Sai sa manzon Allah da aka tambaye shi ayyu zambi azam, wani zunubi ne fi kowane zunubi girma, bayan ya yi maganar shirka sai ya kawo a cikin zunubin ya ce wa antu zani halila ta jarika, ka je ka yi zina da matan makocinka. Halila ma'ana Halattacciyar makocinka da Allah ya halatta masa da salatin annabi da ɗaurin aure, kai kuma ka keta alfarmar ka je ka yi zina da ita. Wannan zubban zunubi ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe ana yi. To sarki kuma bai yi wani dogon turanci ba, kawai sai aka ɗauki laifi aka ɗora wa Annabi Yusuf. To shine sai Allah ya ce an samu wani shaida da ya ba da shaida, da aka zo ana rikici ya ce to shi bari ya duba ya gani. Wa shahida shahidun min ahliha. Ina fati ne nan Ibn al-Qayyim ya kawo, ya ce menene wa hada, menene wa hada al-istidlalu shahid Yusuf. To nan ne na zo gurin wa shahida shahidun min ahliha kenan. Yace hiya rawadatni an nafsi. To shi mai ba da shaida na Annabi Yusuf da zai hukunci tsakanin Annabi Yusuf da wannan mata ɗin, sai ce a ba komai, a duba a ga rigar shi Annabi Yusuf ɗin ba ta yage ba, kuma shi shaidan min ahliha ne, a cikin mutanen 'ya'yan gidan ne, a cikin masu aikin gidan, amma wani mutum ne mai adalci shi kuma. Yace in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kadhibina. Ku duba rigar Annabi Yusuf idan ta yage ta gaba, qamisuhu qudda min qubulin, in rigar Annabi Yusuf aka gani ta gaba ta yage, to fasadaqat, lalle mata sarki ita ce mai gaskiya, Annabi Yusuf kuma abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, ya ce fakadhabat wa huwa min as-sadiqina. To ita ta yi ƙarya, shi kuma yana cikin me masu gaskiya. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, yayin da aka duba kawai sai aka ga ai rigar Annabi Yusuf din ta baya ta yage. Mai shaida sai ya ga rigar Annabi Yusuf ta baya ta yage, kawai sai ce qala innahu min kaidikunna, wannan yana daga cikin kaidinku da makircinku ko mata, inna kaida kunna azim, lalle makircin mata kaidin su mai girman gaske ne. Kaji malam, inna kaida kunna, inna kunna, inna kunna, kaida kunna, nauyi kan nauyi, yana nuna cewa wallahi ka ji tsoron makircin mace, ko matarka ne ko yarka ko a nan. Saboda masu yin hadda ku kula, ya ce saboda in an zo hadda, saboda ana shan wahalar ƙamisahu ƙamisuhu, wanne ne a farko? To sai ka riƙe cewa in kana ƙamisuhu, sannan ƙubulin duburin, wanne ne a farko wanne ne a biyu? To ƙubulin ne na farko. In kana ƙamisahu, ƙamisuhu ba ƙamisahu ba, ƙamisahu yana zuwa ne a ƙarshe, zan gaya muku shi. Idan har ƙamisuhu ƙudda min ƙubulin, to ƙubulin shine na farko. To fasaddaqat wa kadhabat, fasaddaqat wa kadhabat, wanne ne? Fasaddaqat wa huwa min al-kadhibina. Sai ya fara gaskata matar, ya ce to shi ita mai gaskiya ne, shi kuma Annabi Yusuf abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Wa in kana qamisuhu din ne dai, qamisuhu qamisuhu guda biyu, sai qudda min duburin, na farko qudda min qubulin, na biyu qudda min duburin. Ka jero su a haka? To an gama. To sai kuma ya ce falan mara a qamisahu, to nan ne qamisahu ta zo. An gama labarin sai aka ce yayin da aka bincika aka ga rigar ta yage, qamisahu kenan lissafin qamisuhu qamisuhu qamisahu, sai ka ce qubulin duburin. To haka ake, sai an yi dabara wani lokacin za a hada ce Qur'ani, sai an masa wayo, sai a shigar da shi a wuce kawai. To wanda ya zo duk guri mai wahala irin wannan nika ake masa na daban, da ka da ka zo sai ka share shi ka wuce. Wanda ko bi shi fa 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 fa, kana zuwa tsakiya sai ka rude, a'a qamisahu, in kana qamisahu a ce subhanallah, ce a qamisuhu, duk sai ka bi ka rude. Wanda min duburin ne na farko, a kubulin ne, duk sai ka rude.
To setawa ake, Allah ganar da mu. To wai me hikimar cewa idan rigar ta yage ta baya shine mai gaskiya, ita ce mai ƙarya? Kenan ya za a yi? Ha? Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, rigar ta baya ta yage, biyo shi ta yi, yana gudu kenan ana bin sa. To kaga ita ta neme shi. Idan kuma ta gaba ne fa, to shi yake ƙoƙarin yayi kanta kenan, tana kama rigarsa tana turewa har rigar ta yage. To sai aka ga rigar ta yage ta baya, ashe ya zo zai shiga ƙofar ne, ta jawo rigar, tana jawo rigar sai ta farke rigar. Dama rigar annabi ce, ba wata mai tsada ba ne, ba shadda ne ko wani yadi mai tsada ba. Ina fata ana ganewa. To yanzu a nan gurin akwai hujja ƙarara, an gani cewa ita ta neme shi? A'a, ƙarina aka yi amfani da ita. Ana so a nuna maka a rayuwa ana in baka samu hujja ƙarara ba, ana duba ƙara'in, wani dalili haka wanda zaka iya kafa hujja da shi ka ce to ai kaza ya nuna kaza ne aka yi. To wannan akwai shi, musamman wannan karatun alƙalai ya kamata su gane shi, saboda zai musu amfani da duk wanda kuma yake hukunci tsakanin mutane biyu uku, ko a gida ko a kasuwa. Allah ganar da mu. To mun gama wannan. Ba wai Allah ya kawo wannan dan hikaya ne da labarin tarihi ba kawai, a ya kawo mana dan mu yi koyi ne. Malam ce walamma qarar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahla Khaybar fil ardi kana yab'asu kulla amin man yakhrusu alaihim simara wa yanzuru kam yujna minha. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da mutanen Khaybar a ainihin wato garin Khaybar, a gonar Khaybar, to ya kasance duk shekara yana tura musu wato wanda zai yi khars. Al-khars ana nufin kamar wanda zai yi estimating kenan, estimator, wato wanda zai kirdado ya ce wannan gonar za ta yi buhu kaza, wannan gonar dabinon za ta yi buhun dabino kaza. To yanda abin yake faruwa, lokacin da annabi ya ji yaƙin Khaibar, yaki shekara ta 7, ya yaƙi Yahudawa, mai kun ya kore su fita, sai suka ce suna neman alfarma da Allah ya bar su ci gaba da zama suna nomawa wannan gona duk da ta zama ta musulmi. To sai annabi ya ce eh, to za mu bar ku ku zauna ku ci gaba da zama, amma da sharaɗin za ku noma gonakin, ku ɗauki rabin amfani, mu ma mu ɗauki rabin amfani. Daga nan malamai suka ce ya halatta ka iya ɗaukan gonarka babba ka ba wani ka ce je ka gyara, idan an samu buhu 100 ka riƙe 100, ka riƙe 50, in riƙe 50. Annabi ya yi wannan business ɗin da mutanen Khaibar, suka ce da ka kore mu gaba ɗaya ka bar mu saboda matsayinka da darajarka, za mu noma maka gonarka, gonar musulunci ce, amma ba za mu cinye amfanin mu kaɗai ba, za mu ɗau rabi, za ka ɗau rabi. To annabi sallallahu alaihi wasallama dan saboda makirci na Yahudawa da rashin gaskiyar su malam, bai wadatu da mazancensu na bakka ba, sai duk shekara sai ya tura dan aike ya ce je ka duba mana amfanin gonan, kaga za a samu kwano nawa, buhu nawa. Ya ba'asu ilaihim man yakhrusu, sai ya tura musu wa zai estimating. Yanzu kuna noman alkama da wani, kuna noman shinkafa da wani, kuna noman masara da wani, kuma kana jin tsoron zai iya maka ƙarya, a samu buhu 100 ya ce maka 37 aka samu. To dabarar da zaka yi, sai ka samu masanin noma, masanin gona, baya nan sai ka tura ka ce ka je a auna maka wannan gonar buhu nawa ake tsammani. To kaga nan gurin ai tsammani ne ba tabbas ba. To shi ma kaga karina ne, an yi amfani da me, da wani dalili da ake kyautata zaton haka ne. To kai ma za a iya tuhumanka, ana kyautata zaton an ga kuɗi sun bata a gida, baka da sana'a, baka komai, an ga kana tawadaka, kana yanka shaddodi, kana sayo sabon babur, kana zuwa abokananka kana sai musu tsiran 3,500 biyar, kana kuma kuɗi sun bata kuma ba a ga kai ka ɗauka ba. Kaga wannan ai wata karina ne za a ce kai ku tuhumice shi ba, ina samo kuɗin nan. Ina fata ana fahimta. Ina ga misalan nan insha Allah sun sa kuna iya ganewa abin da ake nufi. To wannan kuma yana nuna mana Yahudawa ba abin amincewa ba ne. Ai kaga alƙawari suke da annabi, amma ya tura ya ce aje a duba mu.
Fa yanzuru kam yujna minha, ya ce fa yudamminahum nasibal muslimina, yayi sai ce aje a duba nawa za a samu a nan gona, sai ce to duk faraban musulmi za ku biya mu, muna tsammanin Khaibar bana za ta ba mu buhu 1000, don haka rabonmu na musulmi in ya salwanta wallahi sai kun biya. Wannan kafin amfanin ya gama. Wa yatasarrafuna fiha, kuma za su yi tasarrufi a ciki, ma'ana za su iya ci, za su iya bawa bako in ya zo, za su yi komai, amma dai an zo rabo a ƙarshen shekara za su ba musulmi hakkinsu. Wa kana yaktafi bi kharisin wahidin, annabi yana wadatuwa da mai kirdado guda ɗaya sai tura shi. Wanda fi dalilin ala jawazi kharsi thimaril badi salahuha, wannan yana nuna mana Ibn Qayyim ya ce ya halatta ashe amfanin da ya kusa nuna ko da bai nuna ba amma nunansa ya bayyana, ya halatta a tura a yi estimating wannan dawa tun da yanzu ta fidda kai duk da bata nuna ba buhu nawa za a iya samu, wannan masara tun da ta fidda kai duk da bata nuna ba buhu nawa za a samu, bishiyoyin mangwaron nan gashi sun yi 'ya'ya duk da bai nuna ba buhu nawa za a iya samu, tirela nawa za a iya samu, wannan kankana gashi dai bata gama nuna ba amma za a samu kanta nawa za a samu. Kaga dai ai ba a yi aka cire ba, cirewa a auna shine tabbas. To amma yanzu an yi hukunci da abin da ba tabbas din ba ne kuma shari'a ta yarda da shi, shine abin da ake so a tabbatar mana. Ya halatta ai wannan. Wa ala jawazi qismati simari kharsan ala ru'usin naqli, ya halatta a raba amfanin gona kamar 'ya'yan itace suna kan iyayensu ba a yanko su ba, dabino ne, mangoro ne, a gwaiba ne, wane ne, gwanda ne, duka za a iya buga lissafi. Masana malam za su iya ce maka gonan nan Allah ya sa da ba za ta gaza wato mota kanta 20 ba na kankana, kuma wallahi malam ba zuwa yayi irga su ba, kuma in Allah ya so da idan an zo an yi sai an yi. Kana noma shinkafa wani zai zo irin yan nakurin nan yana duba ya ce ai malam wannan shinkafar taka in Allah ya sa da ba za ka yanki ƙasa da buhu 70 ba, kuma a je a gani kawai me zai fa zai duba ta da ido kawai memorin za ta gaya masa ba za ta wuce kaza ba. Kuma wallahi idan ka zo haka za ka sai ka samu 70, 71 da 2 da 3. Kaga daman ya ce ba za ka samu ƙasa da 70 ba. Akwai masu ilimi akan wannan. Yanzu wani idan ya zo ya ga gida ka gina ka kashe kuɗi miliyoyi, sai ce wannan gidan saboda tsabar ƙwarewa da aikin gini da sanin kayan gini zai ce wannan gidan ya kashe ya kai miliyan 40 a cikinsa. Kuma wallahi idan aka zo aka buga lissafi za ga kamar haka ɗin. To irin wannan ana iya amfani da su a ainihin wato ba ni sunan shi a shari'a. Kamar valuers, in mutum zai sayar da gida akwai valuers dillalai za su zo su duba gidan su shiga su fita, za su kalle shi su tsaya su duba layin gidan, su duba yanayin unguwar, su duba yanayin security unguwar, su duba yanayin ginin, su duba shekarun ginin, su duba yanayin kaza. Sai ce wannan gidan alaji da ikon Allah bai zai wuce miliyan 10, miliyan 11, miliyan 12, in an tsananta miliyan 13 ba, ba zai wuce miliyan 13 ba. Kuma duk wanda zai zo ya auna shi, ya zo ya auna shi, kuma in Allah ya so da cinikin nan ba za a wuce haka ba. Ilimi ne, to shari'a tana iya karɓan wannan. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa, wa yasiru nasibu ahadi ma ma'luman wa illam yatamayyaz ba'du li maslahati annama. Rabon kowane ɗaya daga cikin su sananne ne. Wani ana tsammanin zai samu buhu kaza, wani zai samu buhu kaza, ko da kuwa ba a iya mayyazewa aka bambance ba daga baya. Wa ala wani hukuncin kuma annal qismata ifrazun la bai'un, wa ala jawaz al-iktifa'i bi kharisin wahidin wa qasimin wahidin, wa ala anna lamina simari fi haka ne ko laman simaru fi yadihi an yatasarrafa fiha ba'da al-kharsi wa yudamminu nasiba shariki. Irin karatun wancan ne maimaita. Kissa tana nuna mana cewa wato wannan rabo din da aka yi ba sayarwa aka yi ba, dan wani zai iya zo ya ce a to ba annabi ya hana a sayar da amfani kafin ya nuna ba, kisma ne, rabo ne kawai aka yi, rabawa aka yi, labai'un. Amma me annabi ya hana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sayar da amfanin gonansa bai nuna ba. Da haka wannan abin da aka yi rabo ne kawai, estimate ne aka yi, aka ce kai kana da kaza, kai kana da kaza, amma ba zo aka yi aka sayar da shi ba. Sannan kuma ya halatta a wadatu da mutum ɗaya. Idan ka zo wani dillali zai duba ma gida shi kaɗai ya isa, kar wani ya zo sha baya, za a kawo dillali ɗaya, a kawo guda uku.
mutum da aka kawo yayi in ƙwararre ne, in dai ba an haɗa baki da shi kuma ana zargin za a iya son zuciya ba, dan ana iya yi mai rabo guda ɗaya. Sannan kuma an gaya mana a wannan kissa kamar yadda manzo Allah Yahudawan Khaibar, duk wanda amfani yake hannunsa, duk wanda yake noma gona yana da dama ya tasarrufi a ciki. Yanzu misalin gona ta ne ni da kai, kai kake shuka, kai kake sa taki, kai kake noma, kai kake gewaya, ni kawai filin ne nawa, ni ƙasar ce tawa. To ya halatta idan ka zo da 'ya'yanka ka kakkarya ku gasa ku ci. Ya halatta in bako ya zo ka kakkarya ka bashi kai tasarrufi a ciki. Idan akwai mangoro a ciki ka ɗauka ka sha, idan akwai wannan gwaiba ka ɗauka, idan gonar rogo ne ka cira, ka ɗan yi tasarrufi wanda ba na mugunta na ƙeta ba, kar a ce ai haramun ne da sauransu. To idan an so za a iya cewa a harkar kasuwa ma mai gida yana iya sahale maka a cikin harkar kasuwa da kuke yi ta mudaraba, ya baka kuɗi kana juyawa, to za ka yi tasarrufi a ciki. Yanzu idan ka bani naira miliyan 50 ko na baka naira miliyan 50 kana juyawa, to ya halatta kai tasarrufi. Kaga ai kuɗin ba naka ba ne, amma kuma ni kuma wahalar tawa ne, kai kuma kuɗi naka ne, to ya halatta kai tasarruf a ciki. Kamar ya tasarruf kana juya wannan miliyan 50 ga ko miliyan 1 babu naka, ko 100,000 babu a ciki. Amma dan mai balangu ya zo da yamma ya zo wuce ka ce kai zo mana yanka mun na 1,000, ba laifi. Wani mai madara mai kyau ya zo, duk da ba kuɗinka ba ne, ce kai kula mun na kaza. Mai shinkafa ta zo, dan abinci a fitar da yara a taimake su. Idan mutum yana juya maka kuɗi ko yana maka injin niƙa, ya halatta yi tasarrufi da abin da yake juya maka, kar a ce to ai ba kuɗinka ba ne. Duk wannan yana cikin fiqihu. An gane fiqihu? Wato kai deducting, kai deducing wani hukunci akan wani abu da shari'a da annabi ya tabbatar. Ya za mu iya ganewa yanzu gonar Khaibar ɗin nan ai ba ta Yahudawa bace, ai ta annabi ne. Su kaga aiki ne za su yi, idan an zo kuma za a raba ne gida biyu. Kai ma yanzu kuɗin da aka baka juya ai ba naka ba ne, kai wahalar juyawan ne naka, amma ainihin uwar kuɗi na mai gida ne. To amma zai zo ne ka zo kana ta juya kuɗin kasuwanci ba abinci ba za ka ci abinci ba, yaron kasuwa ba zai ci ba. Duk alhajin da ya ɗora yaronsa a shago to dole zai ba shi tasarrufi ya ci abinci. A dan fiya wata ya sha ba laifi ba ne, ko ba ka ba ne? Dan tsire haka na 500 dai kai ya kai na 1000 saboda abun kai yawa idan ƙaramin jari ne. Yawa ku kula fa, ana lura da babban jari da ƙaramin jari. Yawa saboda kar mutum ya zo dan ƙaramin kanti ya zo ya ta yanka al'amura. Yawa kuma ana yi ne bil ma'ruf, wanda ko kuɗinka ne ko kuɗin wani ne dai duk wanda ya gani ya san dai ba a wuce gona da iri ba. Amma magana ka je kai ta yanka matanka a tamfofi masu tsada, in za ka je kai ma ka yanki uban shadda mai shegiyar tsada a kuɗin wani, a'a, za ka tsaya ne dai bil ma'ruf. Ina fata ana fahimta. Wanda aka ba shi kulawa da dabino ya rinka dora buhunan dabino, za a kai ƙasa kaza za a sayar, to yana dan aikin ba laifi ya rinka dan jefawa yana dan tabawa, shine a tasarruf fiha. Kun fahimci wannan? Wanda aka ba shi tuka motar haya ba laifi in ya tuka ya samu kuɗi, kaga dai kuɗin ba nashi ba ne, ai kuɗin mai motar ne, ba laifi in ya je gefe haka ya ga wani mai nama yayi kwante bai sayar bai ce kai zo mana nawa ne, ce Alhaji wallahi dare yayi ba ni 3,500, sai ka zaro a cikin kuɗin abin da kai ka saya ka kawo iyalinka a ciki. Ai kaga ƙaramin tasarrufi ne, kai da kai cinikin wajen 200,000 a mota zaka kai balance wajen 100,000 kaza dan ka kashe 3,000 mai a ciki. To duka irin wannan ya kamata mu gane ya halatta a tasarrufi a cikin dukiyoyi da sauransu in dai babu mugunta a ciki. Malai ce falamma kana fi zamani Umar zahaba ibnuhu Abdullahi ila malihi bi Khaybar fa'adaw alaihi wa alqawhu fi min fawqi baitin. Haka aka ci gaba da zama, Yahudawan nan suna ta noma amfani a wannan gona ta Khaybar, ha, har zuwa lokacin Sayyidina Umar. Umar ibn al-Khattab ya tura ɗansa Abdullahi dan ya je. Wallahi malam sai suka canja tunani mutanen nan, kawai sai suka yi ta'addanci wa Abdullahi dan Umar. Suka samu wani bene saman gida suka rikito da shi daga sama. Ah, annabi ba ya saba ya tura wani ya je estimating ba a zo mai da labari. To me yasa yanzu za ku zo ku canja? Kai wannan abu ya bata Umar. Suka daure hannunsa. Ka san malam in ana so a wulaƙanta ka, a daure ka a sama, a dauro ka, a dauro ka, a daure ka tamau, sannan a turo ka. In ta ka faɗo ba yanda za ka yi.
Kuma baka isa ka sa hannunka ka tokare ba, in rami zaka fada baka isa ba. To haka suka yi masa Abdullahi dan Umar, suka daure shi suka jefo shi daga sama. Umar da ya ji labari, fa ajlahum ila Sham, ya ce ku tattara kayan ku gaba ɗaya ku koma Sham, ya ce an daina harkar da ku. Wa qasamaha baina man kana shahida Khaybara ha min ahli al-Hudaybiyah, ya raba wannan gona ga waɗanda suka halarci Khaybar cikin ahli al-Hudaybiyah, ya je ya raba ta. Kaga a nan wannan yana nuna cewa idan akwai wani alƙawari da aka yi da wani tsohon alƙawari, ana kaza ana kaza, wanda aka yi alƙawari da shi sai aka ga ya shigar da yaudara da cin amana, to ya halatta ka canja wannan alƙawarin ka warware shi. Yanzu ba annabi ya ba su sun ci gaba da noma gonan ba, tunda sun zo da rashin mutunci da ta'addanci, kaga bai kamata a ce an ƙyale su ba. Rashin tausayi a ce ka ɗaure mutum daga sama ka turo shi, inda ba dan yana nisan kwana ba ai ba zai kai labari ba. Irin wannan ne ake cewa turawan a yamma ko turawa waɗanda suke yan mulkin mallaka da suka zo suna kama bayi. Mun san an yi cinikin bayi, an ta kama mana kakanninmu da waye-waye ɗin a matsayin bayi. Haka kurin za su zo shi shigo gari malam, da gudu suke bin iyayenmu malam suna kamawa. Ana kama ka sai dai a danna maka sarƙa. Haka aka yi, daga nan a ɗebe ka sai a kai ka Badagiri, da wanda aka ɗiba a Nijar, da wanda aka ɗiba a Benin, a kai ka can bakin ruwa, can ne Lagos Badagry. Wata hanya ce suka yi ta malam, No Return sunanta, No Return a Faransanci ma haka aka rubuta No Return. Mana duk wanda ya shiga wannan hanyar bai zai dawo ba. Kana miƙewa kawai da kaje ƙarshe teku ne za ka gani, a bakin kwale-kwale ne kawai za a loda ka. To malin shahidin shine abin da mutanen suka yi na ka gane illa bature gare ka malam. Duk wanda ya ciwo ya rashin lafiya suka ga bai zai kai labari ba, ba za su ba shi magani ba, kurin wulla shi suke cikin kogi kawai kifi ya cinye shi. Wani malami yana ba mu labari wanda ya karanta tarihin abun, ya ce ai malam akwai wanda ma shi abin da suke yi su wasu turawan suna da buhuna da duwatsu a cikin kwale-kwalen, a cikin jirgin ruwa, buhu dutse buhu mai nauyi, da haka da ka zo ciwo ko wani abu ko kayi wani taurin kai sai a ɗauke ka sai a zura ka a cikin buhu da wannan dutsen, sai a ɗaure kan buhun, ana jirgi yana cikin gudu kurin sai dai su tsunduma ka. Kaga me yake nufi? Kawai tafiya za ka yi ta yi, magana kai linƙaya ma ka ce za ka fito a buhu me za ka iya yi? Mala akwai mutanen da da yawa aka kashe su. Wai yanzu wannan wai bature wai shine wai zai dawo wai ya ce wai yana son ka. Ba za su bar ku zauna lafiya ba wallahi. Wannan gabar da ƙiyayyar da suke da ita tun fil azal a kanku da iyayenku suna nan har yanzu, kuma sun karanta ku, sun san ku, sun san garurrukanku, sun san arzikinku, sun san me kuke da shi, sun san me ba ku da shi, kuma sun san yaya za su iya cin moriyarku. Sun iya su haɗa ku yaƙi, su hura muku wuta, su dirasa, su karanta ku, su bunka muku wutar faɗa da yaƙi tsakaninku. Ko ba komai an san duk bindigar da aka harba musulmi ne zai kashe musulmi. Kowannan kawai ya ishe su riba, alƙalli sun rage muku yawa a duniya. Abu na biyu, za su yi cinikin makami. Abu na uku, wurin da ba su iya shigowa ba yanzu sun samu dama za su iya shigowa, za su zo da niyyar da sunan ba da taimako. Daga wannan ba da taimakon suke na ƙurulla su yi hangen nesa su gano ina fetur ɗinku, ina gwal ɗinku, ina kaza. Ana can kuna yaƙi, su kuma suna tonan arziki, suna lodawa a helikoptoci da jirage suna tafiya da shi. Arzikin da ku basirarku da gwamnatocinku ba su iya zuwa suka tono muku, su kuma za su zo su tone su ɗebe shi su ta tafiya da shi. Da haka duk wani wanda yake tunanin yaƙi ko a yaƙi ko a yaƙi wasu ko a yi kaza kaza, wallahi tunaninsa bai yi ba. Ai yanda muke zaune lafiyan nan mu ci gaba da maintaining, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Yawwa, in an samu matsala a je a sulhunta a gyara kawai. Amma magana faɗa yaƙi, wallahi mu yanzu ba yaƙi muke so ba. Mu da muna nan muna ta fama da ƴan ta'adda, suna ta tsince mu, suna ta kashe mu. Wani gari fa na je aka ce an sa kafiyo ma gaba ɗaya, an daina yawo da mashin ƙarfe kaza, an daina yawo da kaza ƙarfe kaza. Ka san saboda me? Wai barayi sun yi yawa, masu kwacen waya. Ka duba fa jama'ar da masu kwacen waya sun fi ƙarfinta, Yaran gari masu kwacen waya sun fi ƙarfinta, su ne za su iya zuwa su tura aje a yaƙi wata ƙasa. Ga baƙi muna da su da 'yan uwa a daji suna nan a kimtse, kullum suna ta abubuwa, an gagara aje inda suke. Waɗannan ma ba sun ishe mu bala'i ba. Da wannan kunamar bindigan da za a je a harbe mana wani ɗan uwanmu a can, ba gwanda a tsaya a magance mana wannan ba mu samu walwalar kasuwanci da noma. Garurrukan mu da yawa mun gudun hijira ba ma iya nomawa, koguna da yawa ba ma iya zuwa mu je mu shiga mai kamun kifi, an mamaye. Ƙasar da take cikin wannan yanayi ita za ta je ta gayyato wa kanta wani bala'i kuma. A'a, Allah ka raba mu da faɗa, Allah ka zaunar da mu lafiya. Mun gama wannan fasali sai mu dakata sai wani sati. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuɓa.